Shagwaɓa take mai a waya?
Daga ni ai kai ne maso.
Wato abokina, ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a, sai ka faɗa.
Wato ka san a gareji an so mu magana, amma na ce ma ka bari da tukuna. Dalilin magana da yasa na ce bari in kira ka ka zo gida mu tattauna, saboda ka san gareji ga jama'a, baka da sukuni, baka da komai. Kana zaune za a kira ka, wane ga mota, wane ga mota. To shi yasa na ce ma ka bari. Na ce bari idan har mun zo gida to za in kira ka ka zo gida mu tattauna. Wato abokina, wata yarinya muka dawo sabuwar unguwa. Tsakani da Allah yarinyar ta shiga rayuwata a mafarki da nake ganin ta, amma yanzu na koma ina ganin ta a zahiri. Na rasa yadda za a yi mata.
Kai ma dai kawai abin da na fahimta, ka ƙwallafa ta a ranka shi yasa har za ka yi mafarkin nan.
Ko kaɗan abokina. Yarinyar dai ta nuna tana so na. Kuma na amince mata ba dan ina so.
To ni dai shawarar da zan baka, ya kamata ne ka ba hankali. Dalili ko shi ne saboda kar ka je ka ƙara faɗawa gidan jiya. Saboda mata fa yanzu mafi akasarin su ba tabbas ne.
Haka ne. Amma dai na so ka fahimci inda na dosa.
Kawai dai ka ba a hankali, shawarar da zan baka. Amma dai kaga ka bar maganar naka kawai, Allah dai kawai ya rufa asiri. Allah ya zaɓa da ku abin da ya faru da
Amin.
Ribar suna ce, daga ni ai kai ne masoyina. Ribar suna ce, daga ni ai kai ne masoyina, masoyina. Ribar so, ribar so, ribar so, daga neman dace a zahiri wani abu ke yawo a zuciya, a zuciya. Wani abu ke yawo. Wani abu ke yawo a zuciya, a zuciya. Wani abu ke yawo a zuciyata. A yaushe za ya fito sannan in furta. A yaushe za ya fito sannan in furta. Ribar so ta jini ban yi zaton za
Lafiya Fati, na ganki haka?
Kamal ba ya ɗaga wayata, Maryam. Ban san me na mishi ba, na kira shi, na kira shi ya ƙi ya ɗaga mun waya. Na kira shi ba ya ɗaga mun waya.
Dan Allah ki haƙuri, in kina wannan kukan ɗaga min hankali zaki.
Na fita neman shawara gidan ku na je ban shiga ba ne kawai na dawo na duba shi kuma ban gan shi ba.
Ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri.
Ba laifina ba ne.
Ribar so na ce, daga ni ai ke ce masoyiya. Ribar so, ribar so, ribar soyayya a rayuwa.
Kai Kamalu. Kamalu.
Kamalu. Kai, Kamalu.
Na kwana kawai.
Lafiya ne. Me yake faruwa ne?
Lafiya lau.
Kamalu, yanzu ba komai shine ka zauna kana faman sheƙa dariya kai kaɗai?
Wallahi ka zo da ni ba komai.
Kamalu. Kamalu. Kamalu, so nawa na kira ka? To wallahi ka bi duniyar nan a hankali. Sai ka ce wanda aka yi wa sammu? Yanzu fa an daina fa kiwon fa dabbobi, mutane ake kiwo. Jifa ake a garin nan, akwai wani bakin aljani ko kofi da shi ake jifan mutane. Wallahi tallahi ka shiga taitayin ka, kada ka zo garin shige shige ka je ka jawo wa kanka fitina. Ka ji abin da ya gaya maka? A ce mutum ya zauna shi kaɗai a ƙofar gidansu ba wani ba rashin ci, ko baka ci abinci ba ne?
Yana ɗaki.
Shi ne za ka zauna kana faman sheka dariya haka kawai. Ba na so in sake ganin ka cikin irin wannan halin. Ka ji abin da na ce?
Insha Allah.
Tashi mu shiga ka ci abinci.
Wallahi yau za a yi ta ta ƙare, domin ba zan yi da sai ka fito min da yata.
Anya Alhaji Musa, an rabu da iyaye lafiya kuwa?
Wannan kanka zaka tambaya.
Kana so ka zautu haka kawai? Karfe 10 mutane na zuwa neman abinci, kai kana ƙofar wanda itace kamar mai gadi.
Kai ne ka tsaya kake a gida yanzu har ƙarfe 10?
Idan kana so ka ji ni, idan ne sallan asuba bana komawa. Zama nake yi na riƙe tarbina sai rana ta daga. Yanzu kuma haka da ka ganni na yi walha ne na zauna na riƙe carbi. Shi ne na ji haushin ka fa kana buga kyauri kamar zaka karya shi.
Ka zo kana da mutane kai ibada kenan. Ni tun yau shirin gare wa hata na fito.
Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wace menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke.
Domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Eh?
Zan baka shawara, ka je ka nemi ‘yarka a yawon dandi tun kafin ta jawo maka abin kunya. Ka ji abin da na ce?
Ni kake ka san Allah zan fara ka ba. Wallahi idan kana gaya min irin wani ɓangare sai in baka in rade kan baka kwance cikin jini, ni ba ƙaramin aiki na ba ne wannan.
Ka saurare ni ka ji, ka sha ruwa idan ka buɗe faɗo. Ni nan da ka ganni rugum tugum ne babban motsi, kuma fale-fale nake mugun tafki. Yaro na ganin tudu ruwa kan ci shi.
Kai!
Ba za ka zo ƙofar gidana ka rena min mutunci ba. Kana ji ko? Ka bi a hankali.
Ni wallahi baka isa ba. Na wallahi tallahi. Ni wallahi na dai faɗa maka gidan nan ma abin da ba nan na san shari'a ba.
Za ka shigo min gida ne?
A'a, ina ba zan shigo ba. Ai shi yasa ta farko na faɗa maka cewa na san shari'a. Amma da ba dan haka ba da ka sha mamaki wallahi ko canza banka male male cikin jini.
Kai in ban da haihuwa ma ni na rasa abin da yaron nan ya gani a jikin yare. Haka.
Ya sa abin da gani ya ga fari ya ga hanci.
Na baka shawara. Maza ka je ka nemi yarka a yawon.
Idan da ɗanka bai san kai wallahi tallahi sai ma na ɗauki mataki. Na rantse da Allah sai na ɗauki mataki. Wallahi tallahi.
Haihuwa ce ta ja min Alhaji Musa, domin idan ba dan haihuwa ba da ɗana bai bi wannan matsiya ce ƴan taka ba, kai baka isa ka zo ka kalli fuska na ka gaya mu wannan magana ba.
Aikin banza aikin wofi kawai. Ai da ni yake magana. Ba dai shi ɗin wulaƙanci ba ne. To wallahi sai na nuna maka cewa kai ƙaramin ƙwaro ne, mutumin banza mutumin wofi kawai. Sha sha sha. Kai! Da ni. Wai! Da Allah ya ni ne mana. Haba da Allah. Haba, ke ina kika kine ina ta kunkwasa ƙofa ina ta bugawa kin shige na kin zaman ki. Aikin banza aikin wofi kawai. Wallahi na faɗa masa idan har ya kuskura ba su fito wanda ƴata ta dawo gida ba, to na faɗa mashi wallahi billahi zan ɗauki ƙwaƙwaran mataki kuma mummunan mataki a kansa.
To ai ni baka burge ni ba. Tunda ban ji 'yan gari suna ihu suna ce a kaɗoki ba.
Allah.
Sosai kuwa. Wallahi da ni da shi muka yi aron gama muka yi gaba da gaba. Da labari ta canza, da yanzu ana cin gidan shi ana kuka.
Ai ni ma na faɗa masa. Na gaya masa cewa idan har ya kuskura bai kawo min ƴar nan ba akan lokaci adadin da na bashi ta dawo gida, to na faɗa masa zan kai ƙara kotu, zai amsa kira a gaban kuliya.
Wake yayin kotu. Ai kamata ya kamata maka yanci.
Kinga, to bari kawai. Idan har ya kuskura ya wuce wannan ai wannan abin da na faɗa masa, to in ko bai ji bari ba to zai ji gogo. Kuma na faɗa miki wallahi zan je in bar shi kwance jina jina cikin jini, ɗaukar ma kaina mataki wallahi kuwa.
Ai ya ji a jikinsa kawai zai fito da yar nan, amma ka tsaya kana wani luku-luku.
Kai, kai, yayin saboda Allah wannan wace irin rayuwa ce? Kana sana'a kama abin da zaka ci magagara yake yi. Kai, Allah dai rufa asiri.
Assalamu alaikum. Oyo Allah na. Hamza. Lafiya na ga kayi jigun.
Saboda Allah a ce a wannan ƙasar tamu yanzu kana da sana'ar ka ba ya baka da shi ba, abin da zaka ci magagara ka yi.
Kai Hamza, ka ji tsoron Allah. Yanzu kuɗin da ka samu jiya zuwa yau har ka kashe su.
Da na fahimce ka. Dama kai duk abin da nake sa ido kake mun idan kana kaina.
To shikenan, ba wannan ba. Kaga wata fangel da shigo cikin garejin nan kuwa?
Allah abokina.
Wallahi kuwa. Amma yanzu ma abin da zai faru ko? Ka san Alhaji Tasu ya kawo gyaran motar shi.
Eh, na ganta, na ganta, na ganta.
Na ce ya bari sai gobe. Saboda haka yanzu kawai ka tashi mu.
Salamu alaikum, salamu alaikum, dandalin munafukai. Me ake toya bana nan?
Kai kana da matsala.
Gidan haya ne ni. Wai kai ya nan kai wani fiki-fiki ne haka?
Wallahi yunwa ma nake ji.
Ai kuwa wancan ƴan lokutan mai abincin nan, billahi lazi ta buɗe. Duk yadda za a yi ko a ji a wanke gara ko kuma wa gara Ya ci uban shi.
Magana wankin gara.
A to.
Ai bashi ne, kwastoma sai da bashi.
Wallahi kuma wallahi tana bi na kuɗi da yawa.
Mu je.
Kai, wannan anya 27.
A wannan ba taka bace malam.
Ka rabu da shi ka zo mu je.
Wallahi da dan gwangwan zan sai da.
Dama duk kayan garejin nan sai sacewa kake yi.
Ribar so.
Kin ka ɗauka ka sa mana. A.
Ribar so. Ribar soyayya.
Ka dinga yin abu kana yin shi da ƙarfi ƙarfi, kana yi abu kana yin kamar taliya. Bana son irin wannan abu.
Ciwo a zuciya. Wani abu ke yawo.
Tun da na gama. Jiya baka bani kuɗin abinci ya shiga ba. Menene ya sa? Kana nan kana yin abu digi-digi, kana yin abu lebe, kana kai musu abinci suna cinyewa ba su ka bani kuɗi. Eh, kai ne ka bani kuɗin jari ina yin abinci a nan gurin. Ina magana kana yin wani kana yin kana yin. Yau kana kai abinci ka karɓo min kuɗi na. Kana ji na?
Daga ni ai kai
To ai.
Masoyina.
My love, my love. My love.
Haji danyen soyayya. Wallahi tallahi. Jam jam.
My love, my sweetheart.
Giwa giwa giwa.
Da wani yaudaran kin zo gurina yau?
Ai baba, haba my love. Yaudara kuma? Ai kin bi kowa sani ni naki ne.
Kin ga dakata don Allah, yau akwai kuɗi a hannunmu. Yawwa, ba bashi za mu ci ba.
Ƙwarai kuwa, gaya mata. Na rantsi da girman Allah kin mugun rena mana hankali. Ina miki magana kina buge Allah ne ga kin mugun rena mana hankali a wannan in biki wasa ba, idan ba sai in tattara nan wajen gaba ɗaya in yi wajen da ke ba bin da ya fito min.
Kowa ya gaya miki ina jin tsoron ki? Ni na gaya miki ina jin tsoron ki ne? In kana da kuɗi in sa miki abinci.
Ba za Ba za ki.
Ba ki da kuɗi.
Yawwa my love. A sa mana.
Akwai kuɗi yau. Akwai kuɗi yau. Akwai kuɗi yau. Akwai kuɗi yau.
Ya kika ga flashing. A sa mana kowa plate ɗaya.
Kina da kuɗi shine kina zo kina bata mun wai.
Giwa giwa.
Ai ya kamata ki fara nuna mun kuɗi mana.
Ku zauna to.
Kai tashi ki fara ƙwallon mana, tashi, wannan yarinya taki ba ta aiki ne.
Ka tashi mana da Allah.